Kallon mu da sauran mu, barkanmu da shine shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Katsina, kuma daraktan da'awa na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, babban malamin wato Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina. Muna fatan zai mamu jawabi na barka da sallah akan makalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko muna ƙara godiya ga maɗaukaki Allah, muna girmama shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. A wannan rana ce babbar rana a wurin dukkan musulman duniya baki ɗaya, da waɗanda suka samu tsayuwa a Arfa da waɗanda ma ba su samu ainihin tsayuwa a Arfa ba. Rana ce wadda ana ainihin abin nan ɗin malamai suna cewa ita ce mafi girma, wasu suna cewa ranar Arfa ce mafi girma. To rana ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai, an yi kuwa an sanar da duniya, Qur'ani da hadisi suna sanar da duniya cewa rana ce ta zikiri, rana ce ta ainihin abin nan ci da sha, wato a wadatar da jama'a da abinci, a taimakawa marasa shi, a ainihin tabbatar da cewa da abin sha da tufafi da makamantansu. Sannan kada a manta da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ƙunshi zikirin ciki na musulmi. Nuna ƙarfi a rana aklin wa shurbin wa zikirin lahi ta'ala, ranakun ciye-ciye na farin ciki da shaye-shaye da kuma zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan rana rana ce wadda ake yanta al'ummar musulmai a ciki, kuma ranar idi ce, idin tsayuwar Arfa, kamar yadda gobe ma in Allah ya so ya yarda yawmul qar ranar idi ce, saboda alherin da ke cikin ainihin abin nan wannan rana ta idi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ƙara maimaita mana, ya kuma amsa mana ayyukanmu, ya sanya mu cikin bayin shi waɗanda suke ‘yantattu, waɗanda ake ‘yantawa tun daga ranar Arfa jiya kenan har ainihin abin nan yau. Ina kira da babban murya ga dukkan al'umma su yi ƙoƙari su taimaka wa mabukata. A yi ƙoƙari, akwai marayu masu ɗumbin yawa ba su da abin da za su ci, a taimaka musu, a taimakawa magidanta da masu ainihin manyan shekaru da makamantansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana, ya sake maimaita mana, ya sake maimaita mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah shi taimake mu baki ɗaya, Allah ya sa mun dace. Haka kuma ina kira da maluma da sauransu, don Allah a ci gaba da addu'a. Allah ya zaunar mana da wannan jiha ta mu lafiya, zaunar mana da ƙasar lafiya da kuma sauran ƙasashen musulmai. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.